Kawo zaman lafiya. An tsagaita wuta kamar yadda muka yi jawabi, an yi mubadalar fursunoni. Wato malam, na ɗau darasi cikin canjin fursunonin nan da aka yi. Wato malam, mutanen nan ba ƙaramin azzalumai ba ne. Allah ta'ala ka imana a kansu. Wallahi wasu abin ma bana iya kallo, sai yanzu kawai tausayi ya kama da kawai sai mu wuce. Idan ka je ka bibi bidiyoyin da aka sako mutane, mutanen da aka sako ɓangaren Falastinawa da aka sako, akwai wanda ya shekara 30 a prison ɗin Isra'ila, sai yanzu aka sako shi. La haula wala quwwata illa billah. Mahaifiyarsa rabon da ta gan shi tun yana shekara ina ko 13 ne rabon da ta gan shi. Yanzu yana da shekara wajen 38, sannan mahaifiyarsa ta sa shi a ido. Ka gaya min wani irin filin mahaifiyarsa ta da bakin ciki a rayuwarta game da rashin ɗanta, sai yanzu ne aka sako shi. La haula wala quwwata illa billah. Kuma duniya tana kallon wannan, ba zalunci ba ne? Akwai wa'inda suka shekara 8, akwai wanda na gani shekararsa 8, shekararsa 8 a cikin prison ɗin Isra'ila, shekara 8. La haula wala quwwata illa billah. Wanda fa in ba don wannan abin waƙi'ar da ta faru ba, kai ka ce mana wannan abin babu nasara? In ba don wannan Allah ya kawo wannan waƙi'ar da ta faru ba, mutanen nan haka za su kare life in prison, a ciki za su mutu. Kuma fa in ka bibiya, akwai wanda sun fi yawan haka fa a cikin shekaran su ya fa haka a cikin prison Isra'ila. An mai da su bayan dole, su da ƙasarsu ta haihuwa. Wa ma naqanu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba komai yasa aka musu haka ba saboda sun ce kawai sun yarda da Allah. Eh? To yanzu gashi nan Hamas tana cewa tana zargi Isra'ila da sabawa ƙa'idan wa musaya, ƙa'idar musaya, saboda akwai yaudara cikin lamarin. Shi yasa da suka tashi sai suka sako mutane nawa? 13 ne ko nawa ne? Ai ka san tunda tsarin ɓangaren menene, ɓangaren Isra'ila za a sako musu mutane 50, ɓangaren Falasɗina za a sako musu mutane nawa? 150. To sai aka fara da kaɗan da kaɗan saboda aka ɗaure, ai ba za a sako su gaba ɗaya ba. Ku sako mana adadi kaza, mu sako muku adadi kaza. Sai suka su ɓangaren waye? Hamas sun saki mutane 13. Ta ɓangaren dai su wa su Falasɗina ne, ban san ko nawa suka sako ba. 30 da wani abu ko? To amma malam, ka dubai irin yadda damu yadda ƴan uwansu suka shiga. Wani ma ya da ya ga bai ga kowa na shi ba. Haka suke ta rayuwa ba. Duniya tana kallon wannan zaluncin da ake, ba wanda ya ce uffan, ba wanda ya damu, ba ma wanda ya ce a'a. Eh? Yana kallon mutanen da an ce in ta'adda ne. Yanzu ba don wannan, shi yasa kaga ba ƙaramin intelligence suka amfani da shi ba, ba ƙaramin ƙwaƙwalwa wa'annan Hamas suka amfani da shi ba wajen kama yayin Isra'ila nan. Inda a ce kawai faɗan suke tai ba su kamo ba, wallahi ba za su sake. Ko nan kaga a cikin ka'idar su wa'annan janarorin fa ba za su sake su ba na Isra'ila. Sai sun sako duk Falastinawa. Kaga akwai sauran yaki. Yaƙin da kuma zai iya kawo ƙarshen Isra'ila. Da izinin Allah. Ai ba za su haƙura ba ai. Kai kana ko shugaban Amerika yana cewa wai yana sa ran wa'adin tsagaita wutar ya tsawaita. Ita ne Isra'ila ba za ta yi haƙura da wannan jarorin nata ba. Sannan su kuma Hamas ba za su sako su ba sai an sako duk Falastinawa. Sai an sako su gaba ɗaya. To kaga akwai matsala. Mata, har da mata fa. Mace, akwai macen da na gani an sako ta shekarar ta 8 a gidan yari Isra'ila. Shekarar ta 8. Musulma. A hannun mutanen nan. To amma abin da suka manta, abin da muke faɗa ko da yaushe shine addinin musulunci addini nawa? Na Allah. Kuma Allah shi yake kula da kayansa. Sun manta kare addinin ma ba a hannun mu yake ba. Inda kare addini a hannun mu yake da ba labarin musulunci a duniya. Akwai wata 'yar TikTok da ta musulunta. Me ya sunanta? Ku tuna min sunanta.
Suna da yawa. Akwai wata
Akwai wata 'yar Amerika shahararriya da ta musulunta. Mega eh. Ta ce ita abin da ya sa ta musulunta shine ta ga abubuwan da yake faruwa dalilin wannan yaƙin ne. Saboda ai yaƙin ne ya buɗe idanun mutane da yawa. Madadin su ƙara rusa musulunci, sai musulunci ya sake haɓaka. Sai ta ga mutane ne wanda suna neman 'yancin su.
Kuma wai an ce ana ce musu yan ta'adda. Dalilin wannan ta kama ta buɗe Qur'ani tana ta bincike, tana karantawa. Dalilin karanta Qur'anin ta gano gaskiya, ta musulunta. Yanzu ta zama musulma, fully musulma. Da haka idan kun kashe mana mutane 10,000, to akwai 50,000 nan gaba za su musulunta insha Allah. Ba maganan rage population ake yi ba, a rage population ake magana, su rage mana population. To sai kullama auqadu naran lil harbi, Allah ya ce atfaha Allah. Duk sanda suka rura wutar yaki, Allah ya ce sai ya rusa wa sai wa. Akwai masallaci yadda za ka gane cewa kamar yadda duniya an shaida, duniya gaba ɗaya ta shaida cewa ko a irin makircin da ake wa addinin musulunci dan ta rushe ba, a cikin kashi 10, inda za a ɗauko kashi 10 nan gaba ɗayanta, a ɗauki ƙwaya ɗaya cikin kashi 10 a sa wani addinin, wallahi sai ka daina jin duriyarsa. Amma mu gaba ɗaya an sa kashi 10, har yanzu musulunci ko gyazo a duniya. Yasa yau za ka rushe masallaci ko an jima za ka ga manzo mai sallah. Ka rushe ka gani, an jima za ka ga manzo mai yawa. Yanzu na akwai bidiyon da na gai a Gaza, an yi rata-rata da wajen an rushe masallaci, ai kace kada da shi, ga musulmai nan suna sallah ciki har da wa'azi ma ko a jikinsu. Da haka in kuna haka ne saboda misali ana haka ne saboda rushewan addini, to Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli. Allah shi yayi kuma manzansa da shirya. Allah zai daga addinin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Da haka duk shekara nawa yanzu Amerika na ne kan addinin musulunci, ina ta kai, ina labarin? Ka san nawa suka kashe? Ka san nawa suke kashe a duk shekara saboda a dishe hasken musulunci? Nawa suka kashe duk shekara? Za ka iya kashe musulmi, za ka iya rusa gidajensu, za ka iya rushe masallatanmu, amma addinin da ke ranmu ba za ka iya rusa shi ba. Imaninmu yana nan, yaddanmu da Allah yana nan. Da saboda haka kaga a wannan matakin muna ganin cewa abin da ya faru na musayar nan ya buɗe idanuwan mutane da yawa, kuma kowa ya ga zaluncin da suka yana ƙara bayyana. Kuma ka ga mu'amalar Hamas da fursunonin, wannan ban sha'awa. Ba wani fursuna da ke cikin wahala, babu wanda ka ga alaman wahala tare da shi. Sun kula da su yadda ya kamata. Amma ka galli wayanda suka fito daga prison din Falasinawa mana da Isra'ila mana, ka kalle su yadda suke. Akwai matan da na gani nan gaba ɗaya babu fuskanta, a ƙone yake. Duk sharrin mutanen nan ne. To saboda haka ba za mu gushe ba muna addu'a Allah ya dora su, Allah ya dora su a kansu. Kuma insha Allah, kamar yadda shugaban da ya kafa gwagwarmaya ta Hamas din, Sheikh Yasin, na ga wani jawabinsa, aka tambaye shi cewa yaushe ne Allah zai kawo ƙarshen Isra'ila? Sai ce an ƙare kusa. Sai ce yana hasashen 2027. 2027 yaushe ne? Ya ce yana hasashen haka. Abu da ya faɗa kenan, ina ga bidiyon a wayana. Ka san shine wanda aka jefa wa bom a ya mutu. Shi sai ka jefa mai bom ya mutu. Sheikh Yasin shi ya assasa Hamas, kuma ahlus sunna ne. Shi ya assasa ta. Galibi wannan ya Hamas ɗalibansa ne Sheikh Yasin. To an mai tambaya interview, to ashe sai gashi yanzu dab da lokacin, kalla abin da ya faru. Wannan hasashen da ya sai gata. Kaga akwai firasa kenan, akwai abin da Allah ya nuna mishi. Saboda haka Allah muke roƙo ya taimake al'ummar musulmi, ya kawo ya ba su yancin su, kuma insha Allah mutanen da za su sami yanci nan kusa. Kuma mun gode wa Allah da ya fara nuna mana yadda Isra'ila ta fara kaskanta a duniya, dan ta kaskanta fiye da yadda kake tunani. Dan iya ma yadda ma ta yarjejeniya da Hamas ya nuna kaskancinta, wanda irin wannan ƙarfin da take da shi za ta iya yakan gwamnatoci nawa. Amma sai gashi tana ji tana gani ta risina. Dole yanzu ta yadda wayannan mutanen tana iya tattaunawa da su, a sako masa mutanen su masu sako su. Ka san bai hure zafin da yake ji a ransa, shi fa a yadda yake ji fa a wajensa, ran dan uwansa ƙwaya ɗaya fa ran mutane 1000 wanda ba Yahude ba. Abin ta yasa kana ganin wannan kisan da suke ta yi na Falastina da suke kashe mu, an kashe mutane sama da 10,000. Ai lissafawa suke adadin wanda aka kashe musu, su kuma adadi nawa za su kashe wanda zai mai gurbin daidai da abin da aka musu. Shine ba wani abu ba, saboda su a wajen su ran ba Yahudi guda da ya fi ran mutane 1000. Da haka A irin wannan aƙidar tasu shi yasa muke jin daɗi ko da ba Yahudi da aka kashe. To inda irin wannan zafin muke ji, to mun yi nasara. Kun bayyanta? Shi yasa wasu a suna kwame an saki irin wannan saƙon, wai kai malam wani irin mahaukaci ne kai, an kashe muku mutane wajen 12,000 kana cewa ayi nasara. To ai mu muna kwamfiyar da irin ka'idar su ne. An bayyanta? Sannan wannan janarorin da kake ganin suke hannun Hamas ko, to sun fi dukkanin mutanen Palestina a wajen wa. Wallahi da aka kashe wannan ko, da aka kashe wannan gwamba dishewan Palestine gaba ɗayanta da Kudus ma gaba ɗaya a wajen su. Da aka ba ƙaramin zafi suke ji ba. Zafin da su suke ji ya fi zafin da suwa 'yan Palestine su suke ji, ya fi zafin da suke ji na rushe gidajensu da kashe mutum da kashe musu 'yan uwa. Wallahi zafin da Isra'ila ke ji na riƙe mata wannan mutane ya fi wannan zafin. Ku ne kawai ba ku sani ba. To saboda haka muna addu'a Allah ta'ala ya kawo ƙarshen su, Allah ta'ala ya kuma zaunar da mu lafiya. Gida nan Najeriya mun ji labarin cewa akwai wasu gurare da aka je aka kidnapping mutane sun kai 100 a jihar Zamfara, a wani yanki na jihar Zamfara. Muna addu'a ta'ala Allah ya kubuto da su, Allah kuma ya shirye mu, ya kuma shirye wayannan mutane ya dawo da su kan hanya. A yankin Zamfara tana buƙatar addu'a gaya, kuma dole mu sa su addu'a. Ba mu da wani abin da za mu yi sama da yi musu addu'a da kuma fada shawarwari. Kamar yadda na faɗa wata rana a cikin karatuna na wani firi hudba, nake cewa jihar Zamfara a halin da ke ciki da masifar da ta samu kanta a ciki, ba wai addu'a ka take buƙata ba, akwai bukatan haɗin kai ma. Daga cikin abin da ya cuci jihar Zamfara akwai rashin haɗin kai. Rashin haɗin kansu shi ya cuci jihar har ta kai matakin da daga yau. Yanzu a ce tsakanin Matawalle da Dauda, gwamnan Zamfara kenan, ba fa a shiri. Kuma ana nan ana bala'i, ana nan kowa na neman ganin.